Littafin Girman Zalmalulu kashi na 19. Ai Antin Yusuf ta sha wutsiya, ko in ce ta sha zalmalulu yadda ba ta tsammani. Wato ita fa a nata ganin ɗin tana gani kamar zalmalulun nasan ɗin kawai sai a hankali. Shi kuma da ya kalla wai tana raki ne, tana magiya ne akan fa ya ɗaga ta, saboda ita har ga Allah ba ta yi tsammanin cewa zalmalulun Yusuf ya kai haka ba. Shi yasa take ta faman haike masa. Shi kuma yanzu gaskiya ya fasa garɗinta, ya fasa garɗinta, ba zai iya barinta daga ɗan farawa ba, sai da ya ƙara yi mata zalmalulu sosai, ya mata gwatso iya gwatso sosai yadda yake so maishi. Kafin nan ya fara sassauta mata, ya fara ƙoƙarin so ya ɗaga ta. Nan ma ya ga tana ta fama wani cije leɓɓa, tana fama wani sambe-sambe. Ya ce, "Ya dai anti, in ɗaga ki ne?" Ba wanda take iya furta masa illa ido, saboda ya riga ya galabaitar da ita, ya galabaitar da ita sosai. Wannan zalmalulun nasa ɗin ba za ta iya ɗaukansa a lokaci ɗaya ba, sai dai a tayi a tayi yau da gobe har ta saba da haka. Abin da kenan Yusuf yake faɗa a ransa, ya ce amma dai yanzu ya kamata ta gane kuranta, ta gane cewa ni ɗin da ita fa akwai bambanci, ni ɗin ba sa'anta ba ne. Yana da kyau a ce ta fahimci haka. Ɗan wani dariya yake mata, dariyan yaƙe. Daga bisani ya ɗaga ta ya ce, "To anti, ya kamata in ɗaga ki yanzu ko? Saboda na kalla kaman ba kya cikin hayyacin ki ko?" Ido kawai take masa saboda bakin nan ya kasa buɗuwa ya ce ko da ƙala shay'in, kawai sai dai ido da take faman kallonsa da ido. Da ya ga ta ƙi masa magana ya ce, "Antina kenan, gaskiya ya kamata na ƙara yi miki abun nan ko da ɗan kaɗan ne kafin na ɗaga ki." Nan ma fa ido ta kasa mishi magana. Ƙara gyara mata kwanciyanta yayi, ya ƙara ware mata wannan cinyoyin nata ɗin, ya ƙara kaɗa zalmalunansa, ya kaɗa ta, ya kaɗa ta sosai, ya ƙara ƙoƙarin zuwa dai ƙara shiganta. Ya kalla tana faman wani ɗan ɓaɓɓata rai, hannu take ta faman kawowa, tana so ta hana sandan girmansa ko in ce zalmalunansa shiga ƙasanta. Hannunta ya kama ya riƙe, ya turo mata zalmalunansa, ya ɗan fara shiga. Ah, ah, ya ƙara shiga, ya zura mata, ya koma gidan jiya kawai. Gwatso yake mata, gwatso, gwatso sama da ƙasa, gwatso yake mata. Ah, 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 gwatso yake mata, gwatso sosai, gwatso iya gwatso. Sai da ya mata cin kaca. Daga bisani already a sai ma ta suma. Shi bai shina ba, sai da ya ɗaga ta tukunna ya ce, "Antiya, antina, antina ina ta suma." Ɗaga ta ya sa kayan shi ya je ɗauko ruwa a roba ya zo ya ɗan zuba mata. Abin da ta yi kenan ta dawo hayyacinta. Habba ta gan shi a kanta yana tsaye, ta ce, "Yusuf, yanzu Yusuf kai ne ka min haka? Haba Yusuf, tun da ka san cewa zalmalolin nakan ɗin ba ƙarami ba ne, ai bai kamata a ce ka yi min haka ba. Ya kamata a ce ka yi min ɗan kaɗan ne inda zan iya ɗauka. Haba Yusuf, tun da ka kalla na fara fita a hayyacina, ai sai ka ɗaga ni ai in je in ɗan gyara kafin nan ka ci gaba da yi." Ya ce, "To anti, ni ina dan san cewa kina cikin wani hali mara daɗi, ni da baƙon abun ne ba sani na yi ba. Ai ke nake yin bayani ki ce min ga nan yadda abun yake, kin ga sai na gane. Amma yanzu ni anti ina zan gane cewa ba kya da buƙata ko kuma abun ɗin ya ishe ki, ki ba kin san ba zan gane ba. Dan Allah anti ki yi haƙuri in na miki abun da ba daidai ba." Ita dai ta ɗauka akan hakan ɗin Yusuf bai san dawan garin ba ne. Shi dai kawai abun da ya iya shi ne ya dinga zura wa mutum dalmalolonsa kawai shi ne. Amma bai san yanayin a'a Ana jin daɗi ko kuma akasin haka ba. A hakan ta ɗauka kuma hakan ta bace ce to shikenan, yanzu gaskiya ne abin da za a yi, gaskiya ni ba zan ƙara baka kaina ba, saboda gaskiyan magana shine ka yi mini cin da gaskiya yanzu haka sai na yi jinya gaskiya. Shi kuma ransa ya ce ta anti gaskiya ba zai yiwu ba anti, wallahi anti ba zai yiwu ba. Har ma yana faɗa har ya fito fili ta ce ba zan yi ba me? Ya ce anti gaskiya kina da daɗi sosai matuƙa yadda ya kamata. Ta yaya za a ce kuma duk da ka bani kanki sau ɗaya ki ce ba ki ƙara bani ba? Kima kin san wannan taɗi ne, gaskiya ba zai. Ta ce to ƙarfi ƙarfin hali kenan. To shi kenan sai mu gani yadda za a ƙara hawa kaina ɗin mu gani, tunda ai kai namiji na ko. Ya ce ba ni namijinki ba, amma kuma ai ya kika ban daman na hauki ko ba haka ba? Shi kenan daga hawanki sau ɗaya ki ce ba zan ƙara ba, ke ma kin san ba zai yiwu ba. Wannan kenan. A haka Yusuf ya fice ya bar ta. Ita ma can tana kwance ta kai awa ɗaya kwance a gun ɗin tana hutawa saboda ƙasan tana mata zafi. Daga bisani ta tashi ta je ta shiga toilet ta yi wanka, ta zo ta yi wankan tsarki, ta yi sallah, ta zauna a kan sallaya. Tana ta faman tunanin yadda Yusuf ya riƙe ta yake ta faman famfa mata zalmalulunsa yadda yake so. Daga bisani ta tashi ta je ta kwanta saboda ta huta. Ta kwanta kenan ta ji jikinta na ɗaukan zafi, kanta na ciwo. Tashi ta dai ta ɗebo maganin ta sha ta koma ta kwanta abunta. Wannan kenan. Yusuf kuma bayan ya fita daga gidan ɗin shi ma zuwa ya yi, ya je ya wanka abunsa a shashinsa, ya zan canja kayansa ya fita abunsa yawo. Wannan kenan. Bayan kamar irin awa 2 irin awa 3 nan gari ya fara yin duhu don already an riga an yi sallar magariba. Yusuf ciro wayansa ya yi mai tarin albarka ya ce gaskiya ina da buƙatar mace yanzu, ya zan yi yanzu, wa dan samu? Lissafin da yake yi kenan a ransa, ai kuwa sai bestie 2 ta faɗo masa a rai, saboda daman yarinyar ya ga yadda take da faman jaraba sosai, ita dai samu ya rage a kanta. Haka kuwa aka yi, wayansa ya ɗauka ya kira bestie 2. Hello ‘yan mata, ya kike? Ta ce a Yusuf ya kake? Lafiya lau, ya kwana biyu? Ta ce lafiya ƙalau. Kai kuma Yusuf sai yanzu zaka kira ni? Ya ce ke dai ki bari kawai, wallahi an samu akasi ne. Ina ta so na kira ka, ina ta so na kira ki, amma abubuwan ɗin ya faskara, sai yanzu in samu dama na ce to bari dai na kira ki. Ta ce to shikenan, yanzu ya kina ina? Ta ce wallahi yanzu dai ka gani ina gida dai. Kina gida? Kina yin me haka a gida? Ta ce wallahi ina gida dai, ina ɗan kwance ne hakan nan ina ta tunanin duniya. Yusuf ya ce to idan ba damuwa ina waje kaza mana, ki zo ki same ni. Kwatancen inda yake ya mata, ai kuwa bata wuce minti 10 zuwa minti 15 ba ta wuce ta hau keke napep ta ƙariso. Tana zuwa mai nafe na saukanta ya sallami mai nafe. Tana ƙarisowa kusa da shi, rungumanta ya sosai a jikinsa, ya matse ta sosai a jikinsa ya ce bestie na yi kewanki, ya kike, ya gida, ya jin daɗin ki, ya kwana biyu, na yi missing naki wallahi. Ta ce Allah. Ya ce wallahi kuwa ai ina ta so in kira ki saboda in ɗan sha ɗumin jikinki, amma ina Allah bai yi ba. Ina ta so in sha raɓan jikinki, Allah bai yi ba. Ta ce kai dai ka bari kawai, ka san komai lokaci ne. Ya ce haka ne bestie, to yanzu ya? Ta ce lafiya ƙalau wallahi. Ya ce to idan ba damuwa ina so mu ƙarisa gidanmu ko? Bestie ta ce gidanku kuma? Ya ce gidanmu mana, ai a side ɗina ne, ai side ɗina daban ne, ba side ɗina ɗaya yake da cikin gida ba. Nawa ake fara zuwa kafin nan a shige cikin gida. Ta ce ok to shikenan ba komai, za mu iya zuwa ko? Haka kuwa bestie ta wuce gaba, Yusuf ya sa ta a gaba suna tafiya taran taran taran, ba su zame ko ina ba sai wajen motansa da Hajiya ta basa akan in zai je wani waje zai iya ɗauka. Saboda a lokacin da ta basa ɗin damuwanta shine ta samu yadda za ta jawo kan Yusuf ya zo ya yi amfani da ita. Shine daman already key na hannunsa. Wucewa ta yi, ya je ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya buɗe ya shiga. Ba su zame ko ina ba sai gidan su Yusuf. Yana zuwa ko ya yi parking a parking space. Mai gadi ne ya buɗe masa, ya je ya ajiye motarsa a gareji. Nan ya zagayo ya buɗe wa Bestie 2 ƙofa. Yana buɗe mata kuwa ta zagayo abunta ta zo ta bi sa a baya. Ya buɗe ɗakin ɗin ya shige abunta, ita ma shiga ta yi. Ya dawo ya zo ya kulle ƙofan ɗin gam abunsa. Yusuf ya ce, "Yauwa Bestie 2, ƙariso ƙariso mu ji daɗi, ƙariso ƙariso." Tana shigowa ta kulle ƙofan ɗin ta ajiye jakanta kan kujera. Shi ma cire hulan kansa ya ajiye ya ce, "Bestie, na yi kewanki sosai." Ta ce, "Kai dai ka bari kawai. Ai ni na yi kewanka sosai gaba ɗaya, ni kam ma ka daina nema na ma, ba ka nema na." Haba Yusuf, me ya faru ne? Me ya yi zafi? Ba faɗa, me ya kawo gaba? Ya ce, "Ke dai bari kawai. Ai wallahi na gaya miki." Yusuf ya ce, "To shi kenan, yanzu kan ba gashi nan Allah ya haɗa mu ba." Ta ce, "Haka haka ne kam." Runguman junansu suka yi a tsaye, suna rungume da juna, suna faman tsotson bakin junansu. Tana tsotsona da shi ma kuma yana tsotson nata. Haka ya kama hannunta ya ɗan kai shi bayanta ya ƙara matse ta sosai. Ita kuma ƙara zame hannunta ta yi a jikin da ya riƙe ta. Ta ɗauki hannunta mai tarin albarka ta ɗan kunce ɗan zip ɗin wandonsa, ta ɗan zare hannunta ta zura a cikin wandonsa, ta kama zalmalulunsa. Tana ta faman ɗan jan zalmalulunsa, shi kuma daɗi yake ji sosai, yana ta faman wani kanne idanuwansa saboda yadda Bestie 2 take wasa da zalmalulunsa nan, gaskiya za ta sa shi ya kawo ruwa yanzu yanzun nan, saboda ta iya romantic na zalmalulu sosai yarinyar nan ba laifi. Hannunta ta kama shafawa a kan 'ya'yan ƙwalaƙensa, wato 'ya'yan gwaiwanshi kenan, tana shafa 'ya'yan gwaiwansa da hannunta, tana shafawa a hankali hankali har ta zo da hannunta kan ɗan kaciyan sannan tana faman ɗan shashafawa. Ah, abin da Yusuf kenan yake faɗa. Daga bisani ya zare mata kayan jikinta, ita ma haka ta zare masa kayan jikin nasa. Tantsan tantsan ɗin cinyoyinta ya gani da kuma tantsan tantsan dukiyan fulaninta. Ita ma kuwa ta kalli zalmalulunsa a zahiri tiƙeƙiya sosai, lafiyayya, ga kauri ga tsayi. Ta ce, "Ah Yusuf, wannan zalmalulun naka ɗin yau fa sai abin da ya ture wa buzu naɗi, saboda sai ka sa min shi sosai yadda ya kamata." Ya ce, "Kar ki damu, ai wannan zalmalulun naki ne, naki ne halak malak." Ta ce, "To shi kenan, na gode." A haka ya fara shafa mata duk ilahirin jikinta yana gogawa. Ɗaga ta yayi caɓas, babu inda ya ajiye ta sai kan desk, wato kan center table kenan. A nan ya kwantar da ita ya ware mata ƙafafuwanta. Shi ma ɗan rinƙufowa ya yi, ya yi style dai irin inda mutum zai ji daɗin abin da ake yi masa. Haka ya ɗan kwanto ta, ya ɗan kwanto ya kaɗa zalmalulunsa, ya fara sunkuyowa ta ƙasanta, wato ƙasan ɗan dabinonta kenan. Haka ya fara ƙoƙarin zura mata zalmalulunsa, yana faman zura mata a hankali a hankali yake zura mata. Ita kuma tun farkon shigan zalmalulunsa ta fara wani buɗe baki. Ah, ah, ah. Ina Yusuf ai bai yi wasa da daman da ya samu ba. Kawai ya ci gaba da faman zura mata zalmalulunsa, yana zura mata a hankali a hankali. Wani gwatso yake mata. Ah, ah.
Sai da ya mata zalmalolo sosai, ya mata yadda ya kamata, ya ba ta zalmalolo sosai yadda ya kamata, ta ciwu sosai matuƙa, ta sha zalmalolo sosai yadda ba ta tsammani. Sannan ya ƙara ɗaga ta, ya ƙara kai ta kan kujera, ya ware mata cinyoyinta, nan ma ƙara shiganta ya yi sosai yadda yake so. Ya mata gwatso sosai, gwatso iya gwatso ya mata yadda ba ta tsammani. Gaskiya ta sha gwatso yadda ya kamata, gwatso maishi sosai. Daga bisani ya fara sassauta mata abun da yake yi mata, hannunsa ya sa a ƙasanta, nan ma ya fara zura mata hannunsa. Ah, ah, Yusuf, ah, ta kama wani sambe, tana kama wani kujera da hannu, tana faman rirriƙewa, tana faman ciccije leɓɓan bakinta. Ah, ah, Yusuf, ah. Abin da take faɗa kenan, shi kuma ina, aiki kawai, aiki kawai yake mata sosai yadda yake so, saboda in ba wutsiya, in ba zalmalolonsa ya buga mata sosai yadda ya kamata ba, za ta tafi ne tana faman ɓaɓɓata rai saboda kar ta yi kewansa. Shi kuma da ya duba in ba ta yi kewansa ba akwai damuwa, ya ci gaba da faman buga mata zalmalolonsa yadda yake so. Ya buga mata sosai, ya buga mata yadda ba ta tsammani, ya mata wani abubuwan da ita kanta ba ta yi tsammanin cewa Yusuf zai mata ba, amma sai da ya mata fiye da haka, sannan ya sassauta mata. Ya ɗaga ta ya ce, to yanzu ya? Ta ce wallahi ƙasa na zafi, ƙasa na zafi yake min wallahi Yusuf, don Allah ka bari haka. Ah, ah, wannan ai, wannan zalmalolon naka ai sai ka halaka ni ai. Ah, don Allah ka ɗaga ni haka. Ah, ya ce to shikenan, na ji zan ɗaga ki, amma sai kin tsotse shi tukunna sosai. Ta ce ba zan iya ba wallahi, ba zan iya ba. Ah, tana cikin magana haka kawai ta ji shi a bakinta ya cika mata baki bam. Ah, haka ta tsotse sosai, ta tsotse sosai, shi ma bakinsa ya kamo ƙasanta, ya fara tsotsar ruwan ƙasanta. Sai da ya tsotsa sosai, ya tsotse mata sosai, tas ya tsotse, ya zama nan babu ba wani ruwan da yake zubowa illa kawai ƙasan ne kawai inda ya ɗan sha wuta, ya sha wutsiya sosai yadda ya kamata, shi ne kawai yake ɗan fara ɗaukan ɗumi. Ya ce to yanzu ya? Ƙura masa nan mujiya dai ta ce wallahi Yusuf kai mugu ne wallahi, irin wannan abun ai sai ka halaka mutum. Ya ce shi kenan na ji na gama, tashi mu je mu yi wanka. Allah sarki. Duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba don mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan ina farin cikin sanar da ku cewa akwai littafi latest masu daɗin gaske wanda ni ɗan Bello na yi alƙawarin cewa dan ci gaba da kawo muku su a kan lokaci kamar yadda na saba. Mai suna Girman Zalmalolo wannan kenan, da kuma Hajiyar Ruwa wata sabuwa, da kuma littafin Balagaggun Ɗalibai, da kuma Kyautar Budurci, da kuma Ƙirjin Ƙanwata, suna nan yanzu haka ina kan aikinsu. In kun kula ma wasu yanzu haka ina ɗora su, amma sauran ɗin kamar irin su Nacacciyar Ƙwaila, irin su Kyautar Budurci, su dai na ɗan tsaya da aikinsu saboda wani ɗan dalili, amma insha Allahu zan dawo yanzu in ci gaba da faman ɗora muku su, ku ji labarin Zalmalolo, labarin wutsiya, labarin sandan girma na shiga ƙasa yana faman baza wuta yana gwatso yadda ya kamata. Ah, ah, ni ma dai Allah ya bani mai sona, ni ma in je in dinga mata. Ah, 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 ni ma ina kara mata wutsiya yadda ya kamata tana jina sosai. Ah, ah. Na gode sosai sosai daga ni naku ɗan Bello mai ƙaunanku. Ga namba na kamar haka, mai neman ƙarin bayani kuma zai kira namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai sosai.